Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, yau a cikin shirin namu muna tare da babban bako, darakta na wannan channel, Hausa Official TV. Mun zo muku da sabon shiri wanda ake kiransa da suna Bestie, matsalolin bestie. Za ku biyo mu a sannu, za ku ji muhawarar da za mu tattauna tsakanin ni da mai girma darakta akan matsalolin bestie. Ku biyo mu sannu cikin shirin yanzu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Darakta, barka da zuwa.
Barkan mu ne, barkan Lafiya lau, alhamdulillah.
An zo lafiya? Yawwa, darakta, yau sabon shirin da muka zo da shi ne matsalolin bestie. Ko kana ganin abin da ke faruwa a social media kwana biyu akan bestie, bestie, bestie?
Na'am.
Me za ka iya amsa akan wannan matsalolin bestie da
Eh to, da farko dai ya kamata a ce mun san wane ne shi bestie ɗin. Sannan kuma bestie waɗanne matsaloli yake ja ma samari a wannan lokacin. Musamman anguna waɗanda suke yin aure, zaka ga ana ta magana bestie, bestie ya takura wa ango. To ya kamata a ce mu san shi bestie ɗin wane ne kafin ma mu je kan matsalolin shi bestie ɗin. Yanzu abin da za mu fara shine za mu fara sanin wane ne bestie. To bestie dai kalma ce wadda ta ƙunshi wata mu'amala ce da ke shiga tsakanin namiji da mace, shaƙuwa kenan. Ƙauna ko shaƙuwa wadda take shiga tsakanin namiji da mace.
Ina ganin kamar mu ɗauka cewa in aka ce bestie, kamar wani abu ne wanda kamar na musamman dai a gurinka, ko ba haka ba?
Na'am.
To kaga kenan in aka ce bestie, kamar a ce namiji da mace suna, kamar a ce wannan shine best friend, kamar best friend dai abun shine aka yi summarizing ya koma Yawwa, to kaji.
bestie, na'am. To gaskiya manajan wannan shiri, Malam Abdullahi, ka ƙara fahimtar da ni sosai, duk da ni ma na zo da maganganu da yawa a cikin bakina. So amma ka ƙara ma shirin haske ta yadda ka ce best friend shine yake zama bestie. Eh, wannan ba ƙarya bane ba, amma wannan bestie din ya fi best friend a yanzu. Saboda duk inda ka ga bestie ya fi matsayin best friend. Abinda ake gaya ma bestie a yanzu ba a gaya ma best friend shi. Ka gane?
Kwarai, amma dai ai abin da ni nake so ka fahimta a nan shine kamar wata word ce, kamar an yi summarizing best friend ne ya koma bestie. Ai kaga best friend zai ɗauki namiji da mace, to shi kuma wannan bestie yadda suke nuna kamar mace ce da namiji, wannan shi zai zamo bestie ɗinta. Ni a yadda nake ji ma wasu suna cewa akwai late comer, akwai bestie, akwai Akwai cousin.
Cousin.
To kaga, to shi dai bestie shine dai wanda aka fi karramawa a yanzu gaskiya.
Eh, a halin yanzu dai a wanda ya fi trending, bestie ya fi kowanne trending, amma kowanne cikinsu akwai lokacin da ya trending. Late comer ya yi trending ɗin shi ya gama, cousin ya yi ya gama. Kun gane? Yanzu ma haka ana cewa hada ya sayyadi, irin malaman islamiyya ɗin nan. Yawwa, shi ne ake ce ma ya sayyadi. Duk da wannan ma a ce izgilanci ne, malamin islamiyya shi ma ya shigo cikin wannan zance, a riƙa cewa shi ma yana hure ma yarinya
Za ka ji an ce wai yarinya ta islamiyya, amma wai suna tare da ya
Ya sayyadi, ma'ana saurayin ta kenan.
Eh, ƙwarai.
To Malam Abdullahi, kai ne manajan wannan shiri. To abinda ni nake gani a matsayin wannan bestie ɗin, wata shakuwa ce da ƙauna da ke shiga tsakanin namiji da mace, wanda har ya kai ga zaka gan su kaman irin saurayi da budurwa, amma su a ganin su ba soyayya suke yi ba, amma shakuwa ce sosai. A kasan akwai bambancin so da kuma ƙauna.
Eh, mutane kam suna faɗan wannan magana, a ce akwai bambancin so da ƙauna.
amma
To amma kan mu a nan idan ka fahimta, mu Hausawa kenan. Idan ka fahimci cewa in aka ce ma ƙauna da so, kusan dai duk kalma ɗaya ce idan mai sauraro ya fahimta kenan. Abin da nake so in fahimtar da mai sauraro shine so, ƙauna duk dai da zuciya ake yin su ko? Kuma abin da kake ƙauna a zuciya ne, abin da kake so a zuciya ne. Ina ganin duk kalma ɗaya ce, mutane ne suka ɗan bambanta su.
To gaskiya manajan shiri Malam Abdullahi, ni ina ganin akwai bambanci, musamman yadda mutane suke faɗi shi so shine wanda ake yin soyayya har ya kai ga yin aure. Shi kuma ƙauna, eh, zaka ji kana irin ƙaunan mutum a cikin zuciyarka, amma ba za ka kai ga har ka aure shi ba. Ka gane, Malam Abdullahi?
Eh, to na gane.
To wannan ma bambanci ne tsakanin so da ƙauna.
Amma yanzu Yanzu wannan abu da wa darakta, kana ji na ce kamar yanzu ya kamata a ce tunda mun yi muhawara akan wancan abu, ya kamata mu fara fitowa da matsalolin da bestie ke kawowa kafin aure ko kuma bayan an yi aure.
Ka san shi bestie a yanzu, yadda mata ke ɗaukar bestie, kamar ya fi ma ɗan uwa suke nunawa fa.
To ai shi yasa, Malam Abdullahi, na so in gaya ma ma'anar bestie din. Bestie wani masoyi ne wanda yake shiga a rai, wanda mace take jin shi a matsayin shine rayuwarta, dukiyarta da amanarta za ta iya mallaka su a wurin wannan bestie din. Ka gane, Malam Abdullahi?
Eh.
Abin da nake nufi, ka gane abin da nake nufi?
Na fahimta.
To in dai ka ɗauka wannan kalmar, shi bestie ba wani masoyi bane wanda za a aura. Eh, amma yana hana mace ta zaɓi wanda take so ta aura, ko da kuma ta aura wanda take so ɗin. Ka gane, Malam Abdullahi? To bestie ba zai bata ta yi zaman aure yadda ya kamata ba.
Eh, kamar yadda na gani a social media, wani ɗan bidiyo ɗan ƙarami, wai bayan sun yi aure amma still bestin yana bin ta zuwa gida fa.
Ai
Sai mijin sai ya zo, sai ta ce ai bestie na ne, bestie na ne.
To ni, Malam Abdullahi, duk ma a social media ba abin da ya fi dan jamun hankali ya bani nishaɗi da dariya kamar wai ango ya sai kajin amarci, wai bestie ya ce sun yi ƙanana, wai ma'ana a canza. Ango ya ce zai yi aure amma gidan haya zai kama, wai bestie ya ce bai yadda ba, sai dai a sayi gidan. To kaga iya ƙarfin ango, iya abin da zai yi kenan. Abin da bestie ya ce a yi shi yan gida suke yi. Bestie ko program.
To Darakta, ka ɗauko zance mai daɗi, kuma gashi ana nuna mana lokaci yayi. Jama'a, ku biyo mu sannu a hankali, insha Allahu sati mai zuwa za mu zo muku da ci gaban da matsalolin da bestie ke kawowa kafin a yi aure da bayan an yi aure. Ku biyo mu sannu a hankali, insha Allahu wannan shiri mai dogon zango ne, zai ringa zuwa muku akai akai, lokaci zuwa lokaci, insha Allahu. Darakta, mun gode da wannan.
Na gode ƙwarai. Ina yi ma Hausa Official murna yadda suka ƙara gyara channel ɗinsu, kuma ina ƙara musu ƙwarin gwiwa a dage a ci gaba da yin shirye-shirye masu ƙayatarwa wanda za su ƙayatar da al'ummar mu. Na gode ƙwarai.
Insha Allahu, darakta, mun gode ƙwarai.